Nan eriyan mu ce, na ɓuɓɓula ka ba abin da za a yi.
Ka bubbula ni da me za ka bubbula ni?
Amma ko in Alhaji ice zai dawo da Hajiya Rabi gidan nan, za mu samu babban matsala da shi, kuma ba na fatan haka.
Da abin da ya kamata in sani na sani. Da abin da ya kamata a gaya mun an gaya mun. To ka ku aiko me za a jira?
Dakata malam, shine zaka zo ka tare ni kana wani Amina Amina, to ni ma suna na Amina.
In dai ba malamai na ilimi ba, to ni ban san yadda za a gyara wannan al'amari ba. Saki uku.
To ai shi lamarin ina fa gaya maka. Duk abin da za ka yi ka ba a sannu. In ka ce ba za ka ba a sannu ba, ka ce da zafi za ka ba al'amari, to da zafin zai zo maka. Ai ni yanzu babban kwanciyar hankali na kurum. In dai Hajiya Rabi ta dawo gidan nan, to komai nawa zai tafi daidai. Shi ne buƙata ta, in dai Hajiya ta dawo to komai nawa zai tafi daidai.
Amma kar ka ji komai. Mun yi duk iya ƙoƙarin da zan yi, kuma insha Allah za a dace. In Allah da kuma can ɗin ma muna fatan in Allah da za a dace.
Ke baki mafarkin na koma gidan mijina ba? Sai ki min mafarkin waina wani sabon auren?
Gari gaba ɗaya an ɗauka ana hajiya ba ɗa ba jika. Kika ko babu komai in kika aure shi Allah ya rabon yana, kin ga sai mu zo mu sha suna a gidan nan.